Momi, akwai magana da nake so mu tattauna da ke.
Ina jin ka. Allah ya sa dai ba magana kuɗi za ka ba, dan idan magana kuɗi ce to kar ma ka fara, saboda Alhaji baya.
Wallahi momi, akan maganar wannan yarinyar ce.
Wace daga ciki? Ka san 'yan matan gidan nan suna da yawa. In ba suna ka kama ba zan iya gane wace ce ba.
Wannan yarinya Aisha mana. Kin ga abin da take a cikin gidan nan wanda baya dacewa.
Me kenan ta daɗa yi wanda kaga bai dace da tarbiyyar gidan nan ba?
Ƙwarai kuwa momi. Kin ga bai dace a matsayina na babba a gidan nan ba na dinga zuba ido suna irin wannan abu. Momi, matsala ta farko, na ga suna yawan jayayya a gidan nan da kuma yawan faɗa. Kin sani momi, in daɗi baya nan ni ne nake wakiltarsa a matsayin magaji. Don haka nake so ki same su, ki yi musu magana, ki fara jin ta bakin su. Momi, saboda kin san akwai rashin fahimta a tsakaninmu. Amma ki ya kika gani?
Eh, tabbas wannan maganar taka haka take. Ashe dai kai ma ka fara yin hankali. Idan da kana yin haka, ai babu wanda zai kuka da kai a cikin gidan nan. Tun da gashi yanzu kuna gani aka zo har cikin gidan nan aka sace min sarƙa har cikin ɗaki na. Amma ina nan ina ta addu'a Allah ya makantar da wanda ya ɗaukar min wannan sarƙar ko kuma ya gurgunce. Kuma na sa ana yi min addu'a ko kuma ƙafarsa ta shanye ko hannunsa.
Haba umma, bai dace kimar wannan mummunan addu'ar ba. Kimar dai addu'a Allah ya shirye shi, amma idan ya zama makaho, ai lamari ya lalace. Sannan momi, wannan ma ai ba girman ki ba ne. Wallahi momi ko da zaki bi ta shawara ta da kin bar maganar sarƙan nan. Don haka nake neman alfarma a gurinki, ki bar maganar nan. Ba sai kin gaya wa daɗi ba.
Saboda me? Ai dole na gaya masa ni fa ko in dai ba a kori mai gadin nan daga cikin gidan nan ba to ba ni da kwanciyar hankali.
Yanzu shikenan babu yanda za a yi in tafiya in zo in tarar da gidana lafiya? Dole duk sanda na yi tafiya sai na dawo na tarar da wata rigima cikin gidana? To shikenan, yau ɗin nan da yardar Allah zan kawo ƙarshen dukkan wata matsala a gidan nan. Kai mai gadi,
Na'am Alhaji.
waye aike ka? Ka shigo min cikin gidana, ka shigo falo na, ka shigo cikin turakata, ka shiga har cikin ɗakin matata, ka ɗaukan mata kuɗi. Kar ka manta, ban fa manta ba. Kwanakin ba da ne wata tafiyar, haka na zo na samu labari. An shiga har cikin ɗakin matata, an buɗe mata kwabarta, an ɗaukan mata sarkarta ta daham. To bari ka ji, saboda samun sake, saboda lalle lalle sai ka nuna min talaka bai iya cin arziki ba. Duk sanda aka yi abu sai a ce kai ne. To shikenan, na san yadda zan yi da kai. Ko ka dawo da kuɗin nan ka mai da su inda suke ba tare da wani ya ji ya gani ba, ko kuma daga nan wallahi ka ji na rantse maka, daga nan sai na kai ka har police station.
Gaskiya daɗi wallahi a kore shi, ba shi da wani amfani sai ɗauke ɗauke a gidan nan.
Ƙwarai ko wallahi daɗi halin ɓera ne da shi gaskiya.
Ki Allah kuwa mutane shiru da Allah, ana magana kuna magana sai ka ce ba babanku ba ne ne yake magana.
To ba gaskiya muka faɗa ba.
Gaskiya momi ki daina mana haka.
Ku sake jin wata yi magana a cikin ku.
Ai to haka ne abu.
To ku ci gaba da yi.
Wallahi Alhaji, in har za ka yarda da ni, wallahi ba ni ne ma wannan satan ba. Kuma asali ma ni cin amana ai ba aiki na ba ne Alhaji. Ta yaya zan tsallake har ɗakin matarka in je in ɗiban ma kuɗi?
Ka min shiru. Munafikin banza, munafikin wofi. Kai a tunaninka da abin da yake faruwa cikin gidan nan ban sani ba ne? Ko dan dai kawai ka kame da ni kaucin soko. Shikenan. Yau ɗin nan wallahi sai ka bar min gidana. Sai na kore ka. Ca nake gidana ne ko? Na ɗauko ka na kawo ka dan ka zauna ka ci arziki a cikin gidan nan ko? To na kore ka. Daga yau ka koru. Tashi ka tafi ka bar min gida.
Yauwa, gara a kore shi ai wallahi saboda ba shi da aiki.
Dan Allah dan Annabi.
Na ce ka tashi, tashi.
Dadi, Allah ka yi haƙuri. Ba lallai shi ya ɗauke sarƙar da kuɗin ba, tunda ba a kama shi a hannunsa ba. Amma in halinsa ne ma zai ƙara.
Dan Allah Ladi ka yi haƙuri.
Gaskiya gidan nan akwai munafukai.
Hakko.
Kaga, dawo ka zauna. Wallahi ka ci arzikin waɗannan ƴaƴan da wannan mamar. Ba dan ka ci arzikin su ba wallahi da ka kawo ƙarshen zaman ka zo cikin gidan. Amma bari ka ji in kafa maka sharadi na ƙarshe. Idan aka kuma sake kamun ƙararka a karo na uku, to wallahi ƙarshen zaman ka a gidan nan. Ko baka ji ba ne? Tashi ka tafi ka ba mu wani. Shashashan banza.
Da wani wuyan shi sai ka ce mariƙin lema.
Simi simi da kai kamar wani an fere rogo.
Abin da ya sa na tara ku shine na tara ku ne domin ku fahimci juna kuma samu zaman lafiya tsakaninku. Domin dukkan gidan da aka ce manyan cikinsa babu haɗin kai a tsakaninsu, to ina mai tabbatar muku babu zaman lafiya. Don haka abin da nake so da ku a nan shine, Hajiya da ke da ‘yar uwarki da amarya, ku ɗauki kanku dukkaninku abu ɗaya ne a wajena. Kuma ku ɗauki kanku a matsayin iyaye. Yaran nan ku ɗauke su a matsayin dukkaninku ‘ya'yanku ne. Yanzu kamar yadda Hajiya ta zo da ita, Hajiya Sadiya, ina son ku ɗauke ta tamkar ƴarku. Duk abin da za ku yi wa ‘ya'yanku ku mata, ku ja ta jiki, sannan ku ƙaunace ta, ku so ta kamar yadda za ku so ‘ya'yanku, domin shi ɗa na kowa ne. Wannan dalilin ya sa na ce bara in tara ku in muku magana domin ku samu fahimta tsakaninku. Saboda kun san duk da dai ita baƙuwa ce, ku muna nan tare da ku ba yau ba. Kun san ina da yawan tafiye-tafiye. Yanzun nan na samu saƙo da zan ƙara wata tafiya nan da sati ɗaya in Allah ya kai mu. Zan koma Ingila saboda harkar kasuwanci da kuma aikace-aikacen da nake da su na ofis ɗina. To don haka ku ne nan za ku rinƙa taya ni kulawa da gida da tarbiyyar yara. Arziki alhamdulillahi, Allah ya mana arziki. Ba fariya za mu yi ba, amma duk abin da za a yi wa yaro ya ji daɗi na tarbiyya muna da shi. Kuma kina da damar yin hakan, kina da dama, ke ma kanki kina da wannan damar. Wannan dalilin ya sa na tara ku. Amma ban sani ba in akwai shawara da kuke ganin za ku ban, ƙofa a buɗe take. In kuma babu, wannan dalilin ne ya sa na tara ku. Da fatan za ku ban haɗin kai, ku haɗa kanku, ku zauna lafiya, sannan kuma ku ba ma yaran nan tarbiyyar da ya kamata.
To Alhaji, ni dai ba abin da zan ce sakamakon riƙon wannan ƴa tawa da kace za ka yi, sai dai in ce ina maka fatan alkhairi, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Tafiya da kace za ka yi, Ubangiji Allah ya kai ka lafiya ya dawo da kai lafiya.
Alhaji, ina da magana.
To me magana ki?
Na ce me zai hana wannan ƴar ta koma daga gida?
To in ban da abinki, ai na gaya muku ƴarta yanzu ta zama ƴarmu. Shi yasa na ce ku ɗauke ta tamkar ƴaƴanku. An fahimci wannan?
Amma Alhaji, ƴaƴan gidan nan ma suna da yawa. Kullum fa in baka nan wannan yayi a'a ba Alhaji. Ka bar mu da wa'annan ma mana.
To na ji, amma dai ai ina jin kin ji duk shimfiɗar da na yi ko? So da haka yaran nan so nake ku ba da haɗin kai ku ɗauke su ɗaya. Don haka za ki ji ina gaya muku cewar daga yanzu nauyinta ya koma kaina. Domin duk wani abu da ya shafi rayuwarta, tun daga cinta, shanta, suturarta, iliminta, lafiyarta, duk na ɗauke.
Amma Alhaji, na ga yaran gidan nan ma suna da yawa. Sun isa in ka tafi fa wannan rigima hayaniya muna ta fama a ƙaro wani.
To kuma haka Allah ya ba mu? Ai kin ga dai abin da Allah ya mana na rufin asiri ko? To kuma dan mun mata sai me? Look, so nake ku samu haɗin kai tsakaninku. Da haka maganar ta an wuce, babu wani abu. To ke Hajiya, me zaki ce?
To, ni dai babu abin da zan ce sai dai in ce Ubangijin Allah ya ba mu zaman lafiya. Kuma batun magana wannan ‘yar da kake yi, ai ita ma ɗiyarmu ce. Sai dai in ce za mu taya ka riƙo insha Allahu, sannan kuma wannan tafiyan da za ka yi, Ubangijin Allah ya kai ka lafiya kuma ya dawo da kai lafiya.
To shikenan. Ina ganin abin da ya kamata yanzu ina ganin kowacce ta je ɗakin ta in ya so inda wani abu ma ƙara tattaunawa. Sannan zan tura muku duk abin da nake ganin ya kamata in bar muku na kuɗaɗe kafin in tafi account ɗin kowaccen ku ko?
Amma fa gaskiyar magana da ban zo na ga wannan kwalliyan ba da an sha da ni. A haba dai. To Allah ya sa idan an je gidana ma za a ci gaba da mu. Wa alaikum assalam.
Ina yini yaya?
Lafiya lau.
Ya gajiya, ya gida?
Alhamdulillah.
Masha Allah, na su Umma.
Lubna, ki ce duk ƴan gidanku sun san sunana ke.
Na'am. To ai duk wanda ke ƙaunata
Dole ne zai sa sunanka.
Ya sunan ke kuma?
Sunana Fatima.
Alhamdulillah. Fatima, Allah ya miki albarka. Allah kuma ya baki miji na gari. Ita ma 'yar gidan nan ne?
Ita ce last born ɗin gidan nan.
To, amma kuma abin mamaki sai na ga ɗabi'unta ya bambanta da na sauran 'yan gidan.
Baby kenan. Ai wannan da kake gani kaf ɗin gidan nan ita kaɗai ce zan iya ba da shaidar kirki a kanta. Ka ganta nan? Babu inda take zuwa. Daga makaranta sai gida.
Gaskiya ta yi dabara. Kuma haka zalika duk namijin da ya aure ta tabbas ƴaƴan za su samu tarbiyya na gari. Allah ba ta miji na gari.
Amin. Wannan daga ita ce Mar'atu Salaha.
I wallahi kake damu. Yanzu zan fito sai in zo in same ki sai in kawo miki kuɗin. In Allah ya yarda. Eh. To shikenan. Sai na zo yanzun nan zan zo insha Allah. In tashi in shiga ɗaki in ɗauko gyale na ma. A a a a a a. Daga bari in tashi in shiga ɗaki in ɗauko gyale na in zo in fita kawai an buɗe min jaka an ɗaukan min kuɗi har naira 250,000. To waye ma ya shigo ma? Aisha! Aisha!
Na'am.
Zo don Allah.
Mumi?
Daga ajiye jaka in shiga ɗaki in ɗauko gyale na zan zo zan fita. Kawai an buɗe min jaka an ɗaukan min kuɗi naira 250,000.
Kuɗi a cikin nan?
Eh mana, sosai ma.
Ba a duba ki ba. Allah ba a duba ki.
To wa zai shigo ya ɗauka?
A ba a duba ki ba wallahi. Amma Umma ki sana abu, kaf gidan nan ba mu da kasur gumin ɓarawo kamar wancan mai gadin. Kina kallon sannan a koɗe kamar karas. Shi kaɗai ne wanda zai aikata miki wannan ƙundume man al'amarin. Gaskiya ba a duba miki ba. Kin san wani abu? Shawarar da zan baki. Idan daɗi ya dawo, kawai ki ce mai mai gadi ya sata miki kuɗi. Wuri na guga wuri har 250,000. Kai tsaye ki ce shi ya ɗauka. Saboda daman ya ishe mu. Ya ishe mu da ƙananan sace-sacen nan. Haka yake daga ka ɗauke idan sai na kai sai dai in ya ɗauke. Momi, na baki shawara. Ɓarawo wannan ɓarawon naki mai gadi ne, ki maganin sa. Ai mai out.
Amma ni gaskiya Aisha ina ganin kamar mai gadin nan ba zai ba tun da yaushe ya za a ce ya fito tun daga bakin gate ya zo sama har ya zauna a falo ya buɗe min jaka ya ɗaukan min kuɗi naira 250,000 Aisha.
To kama gare su? Umma ai ba su da kama. Da suna da kama a goshi zaki gani ko kuma kai tsaye yanzu ki ce min Aisha wane ne ya ɗaukan min kuɗi. Ba su da kama ba shi za ki tambaya ta ba. Mai gadin nan shi ya ɗauka miki kuɗi. Daman ya ishe mu, ya gundure mu, mun gaji da shi. Amma yau dubarsa ta cika. Ki faɗa wa daɗi shi ne ya kore shi, wallahi shi ne. Ba wanda zai ɗauka miki kuɗi gaskiya ba a duba ki ba Umma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi ba a duba ki ba sannu. Ba a duba miki ba wallahi ba a duba ki ba. Na taya ki jimami.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wai lafiya ta amarya ki dinga kwalla min kira haka bayan kin san cewa ni ne magajin Alhaji a gidan nan?
Ba ni kuɗi na da ka buɗe min cikin jaka ka ɗauka.
Kamar ya ban gane me kike nufi ba.
Ka ga abin da nake so da kai Uzaifa, ka bani kuɗi na da ka ɗauka ka da ranka ya ɓaci a cikin gidan nan na gaya maka.
A hannuna da ake ce min na buɗe
To waye shiga falo ya buɗe min jaka ya ɗauka min kuɗi? Kai ka ɗauka, domin kai kaɗai na gani a cikin falo na.
Kai Huzaifa, me yake faruwa ne?
Kin fi kowa sanin abin da yake faruwa, kuma wallahi bari ki ji in gaya miki. In har baki sa ɗanki ya fito min da kuɗi na ba, wallahi zaman lafiya a cikin gidan nan ya ƙare wallahi. 250,000 ai ba nan kusa take ba. Daga bana ajiyan kuɗi har 250,000 kuma sai masu halin ɓera su sace?
Kin ga ina ƙara yi miki gargaɗi akan cewa kar ki ƙara kiran ɗana ɓarawo. Idan kika sake kiran ɗana ɓarawo, wallahi za a ji mu da ke a cikin gidan nan. Kai Uzaifa, wuce kai tafiyar ka. Bakin ciki ne take, Allah bai ba ta ɗa namiji ba. Shi yasa take
Ai bari in gaya miki. Ai bari in gaya miki da haihuwa irin wannan ɗan. Wallahi wallahi gara barinsa. Me za a yi da shi?
A baki samu ba dai. Wuce kai tafiyar ka ɗan albarka, magajin Alhaji.
A ina? Wani magajin Alhaji? A nan ɗin? Mai halin ɓera? Hey!
Kanki ake ji, aikin banza, aikin wofi, mara aikin yi, baki da abin yi ne shi yasa.
Gara ma in zauna ban yi haihuwa ba, me za a yi da ɓarawo? Kai kuma wallahi za ka dawo gidan nan ka same ni, duk inda ka ajiye min kuɗi na wallahi sai ka ɗauko min. Ina mutanen gidan nan ba zai yiwu ba, kowace ta fito. Dan ban ga dalilin da zan ajiye kuɗi a cikin jaka 250,000 a ce wai an buɗe an ɗauka ba, ba zai yiwu ba. Kowace ta fito, ina buƙatar ganin ta. Kowace, dan ban ga dalili ba.
Haba Hajiya Amarya, me yasa kike ta wa mutane shouting a cikin gida? Me ya faru? Cikin gidan ba Alhaji ba a wannan rigima, amma makota sai su ji mu ai. Me ya faru dan Allah?
Daga ajiye jaka sai a buɗe a ɗauka min kuɗi har naira na dukan naira 250,000. A kan me? Ban ga dalili ba, kawai ne a fito min da kuɗi na. Duk ma wanda ya ɗauka ya fito da shi kawai.
Gaskiya wanda ya ɗauki kuɗin nan bai kyauta ba. Naira 250,000 ai ba wasa ba ce, gaskiya ba a kyauta ba.
To ke a zaton ki wa kike gani zai ɗaukan miki kuɗi?
Haba dai momi, ya za a ku dinga ɓata bakin kuna ɓata lokacin bayan kowa ya san ɓarawon gidan nan? Akwai wani shahararren ɓarawo ne in banda mai gadi? Wa yake mutane sace-sace? Ai shine matsiyaci. Kun san shi zai iya mutane sata a cikin gidan nan. Tunda mu dai daɗi bai haifi ɓarawo ba, kaf ba wanda ya gado sata a cikin gidan nan ba ɓarawo. A je a same shi yana ƙasa, ɓarawon gidan.
Saboda kullum kun tashi magana a cikin gidan nan ba ku da wani aiki sai zancen mai gadi. Mai gadi shi kaɗai ne a cikin gidan nan? Ai ba shi kaɗai ba ne ɗa namiji a cikin gidan nan. Saboda haka ko kun san ɓarawon da ke cikin gidan nan, ni dai kawai a fito min da kuɗi na.
A Hajiya dakata, saurara, me yake nufi? Kamar ya ban gane ba. Kina nufin ki ce ɗana ɓarawo ne ko me yake nufi? Ni dai kin san da ciki na ban haifi ɓarawo a cikin gidan nan ba. Hajiya, idan baki fita daga harkata ba, wallahi tallahi za mu sa kafa a wando ɗaya ni da ke. Zaman aure ya kawo ki cikin gidan nan, saboda haka ki yi abin da yake gaban ki. Wallahi kin ji na gaya miki.
Au Allah, in kin ba su sa kafan wando ɗaya da ni. Duk cikin gidan nan ba wanda nake tsoro, ba wani mahaluki ta nake tsoro a cikin gidan nan wanda ya fasa.
Mijinki za ki gaya wa. Shi ne kawo ki.
Shi ma daidai yake da ke.
Me yasa ka shiga ɗakin Hajiya ka ɗauko?
Wallahi.